Sai ga wani kare shi ma ya zo yana shishsheka yana fidda harshe, shi ma ƙishin ruwa ta koro shi. Sai ce, "Allahu akbar, irin ƙishin ruwan da na koro ne ita koro wannan karin." Sai ya tausaya ma karin, ya ɗebe takalmin, sai ya shiga cikin rijiya ya ciku takalmin, ya zo ya ba karin ya sha. Sababi ya shayar da karin nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mai, ya sa shi aljanna. Don haka jama'a ku diba, ni ko na san duk irin gatar da aga kare ga Allah, mutum ɗan adam ya fi shiga ta wurin Ubangiji. Haka yake ko ba haka yake ba? Kuma musamman mutum musulmi. To sababiyar shayar da kare ga wani Allah ya samu gafarar Ubangiji da aljanna. Allah ya yi mai rahama ya gafarta mai, sababiyar gafara da rahama an kasa shi aljanna. To ina ga inda mutum ne kuma musulmi ya shayar ruwan nan, min babi aula. Don haka abin da an ka nema ga duk halittar Allah, ba wai sai mutane ba, duk halittar Allah abin da an ka nema mu tausaya musu, kada mu yi musu mugunta, kada mu ketace su. Ina fatan kun fahimta. Don haka yanzu kowa an Najeriya ya san ana cikin mawuyacin hali, musamman ga abin da ya shafi abinci. To duk wanda Allah ya ba wadata, in kana son ka samu lada, to yi ƙoƙari ka sau abinci ka raba ma bayan Allah. Kakka ce ai kai ba ɗan siyasa ba ne, don haka ba wanda ya zaɓe ka. Allah ya zaɓe ka ya baka dukiyar nan. Waɗanda za ka ba, yadda kake bawan Allah haka suke bayan Allah. Amma saboda hikima ta Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka dukiyar bai ba su ba. Shine ake neman to ka ɗebo cikin dukiyar nan da Allah ya baka taimaka ma bayan Allah ne. In ka ba su Allah zai gode ma, ya gafarta ma, ya saka aljanna. In dai har Allah na godiya ga wanda ya shayar da kare, to wanda ya shayar da mutum musulmi ruwa min babu aula. Wanda duk adda dukiyar da yake iya yin borehole, unguwar da babu ruwa, suna fama da tsiyar ruwa, ka zo ka yi musu borehole, ko ka gina musu kwakwara ta Hausa, ko ka sa musu kan famfuna, ko ka yi borehole gidanka ka ja a ba makwabta. Duk wanda adda halin da yake taimaka ma ɗan uwa ne da abinci ko abin sha, ya gode ya taimaka. Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai biyan ka. Kakka nemi komai, inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kakka yi don ya gode ma ko in zaɓe zo ya zaɓe, yi don Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala shi zai biyan ka. Kun gani da dai sauran hadisan da za mu ci gaba da karanta. Kaga duk dai waɗannan hadisan suna nuna mana, suna kwaɗaitar da mu game da taimaka mu bayan Allah, ba wai sai mutane ɗaya ba. Duk halittar Ubangiji an nemi a taimaka musu. Sannan duk abin da a halittar Ubangiji kuma haramun ne, laifi ne babba wurin Allah a kuntata musu, a sa su cikin kunci, ko a yi musu keta, ko a yi musu mugunta, balle a kai ga kashe su. To Allah ya shiryar da mu. Shekaran jiya abubuwa sun faru cikin wannan sati ko? Yan ta'adda sun kama mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni. To, bayan duk dai abubuwan da ya daɗe ga hannunsu, kuma ƙarshe dai sun kashe shi. Ka gani? Laifin wane ne? Laifin hukuma ne. Wa adda hakkin ya ba 'yan ƙasa tsaro? Gwamnati. Don fa ƙasa buɗe. Yanzu ka kalli kowane gwamna in zai fita, za ka ɗauka wurin yaƙi za ana, saboda jami'an tsaron da annan na kariya ta yi. Wai rayukan gwamna hin namu sun ka yi, gwamnoni, rayukan gwamnoni hin namu sun ka yi. To an kai sun ka ba kan tsaro, amma mu sun ka ban mu sake. An nemi na ɗauki ɗaiɗai. Sannan tun zamanin PDP, tun 2015, duk makaryacin da ya zo takara da mi yaka ƙarya? Da tsaro. Na yi muku alƙawarin in an ka zaɓe ni zan ba da tsaro. A zaɓe shi kenan ko tashin maganar ba a yi. Ga ƙasa nan sake, an bar 'yan ta'adda suna tawa bayan Allah ta'addanci. To tun ana wa talaka har abin ya kai ga masu gari. Dama kuma ai fitina kenan. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Can da ruba talaka ake ɗauka ba, ana musu ɗauki ɗai ɗai. To yanzu akai ga manya. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Abu ya ɓaci. Sai dai ni jin daɗi na irin karramawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama Sarkin Gobir da ita. Domin wannan abin wallahi ba abin da ya ƙara mishi illa ɗaukaka da kwarjini. Mutane da yawa ba su san shi ba lokacin da yake raye, amma sababiyar wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, wallahi Allah ya ɗaga darajarsa. Daga ko'ina, ba wai Sokoto ko jihar Sokoto ba, ba wai Najeriya ba, har wajen Najeriya. Ko'ina kana jin irin yadda annan suna mai addu'o'i, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah shi mai kaza, Allah shi mai kaza. Su kuma waɗanda sun kai mai, waɗanda adda hannu, Allah shi musu kaza, Allah ya tsine musu albarka, Allah shi musu kaza, ya musu kaza. In bancin da wannan abin ya same shi, wallahi ba zai samu waɗannan jama'a ba. Amma sababiyar wannan jarabawar da Allah ya kawo mai, sai ta zan ɗaukaka gare shi. Kaga dama al'amarin mumini kenan. Ka gani, musiba ce, amma kuma ta zama mai alheri. To muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Wannan jarabawar da Allah ya jarabce shi da ita, Allah ka sa ta zan kafarar zunubansa gaba ɗaya. Zunubai ne manya da ƙanana, Allah ka gafarta mai. Allah ka yafe mishi zunubansa. Allah ka sadar da Sarkin Gobir na Sabon Birni da rahamarka. Allah, muna roƙonka ka karɓe shi matsayin shahidi. Duk abin da ka tanadar ma shuhada, ya Allah, na garaɓasa, Allah ka tabbatar sai ga mai martaba Sarkin Gobir. Allah ka ba shi lada da karama ta shuhada. Sannan iyalin da ya bari, Allah ya ba su hankuri, an sa su cikin baƙin ciki ƙwarai kuma ƙwarai. Domin har mutanen da an nesa gare sun yi baƙin ciki, sun zubar da hawaye, to ina ga immediate family members ɗin shi? Kaga min babi aula. To muna yi musu addu'a, Allah ya ba su hankuri akan wannan jaraba. Su ɗauke ta jarabawa daga Allah. Kuma insha Allah jarabawa ta zan alkhairi, don ga abin da ya samu nan shi dai. To muna roƙon Allah ya ba su hankuri, Allah ya jibinci al'amarinsu, Allah ya kula da su fiye da yadda shi Sarkin Gobir ke kula da su. Kada Allah ya wulakanta baya gare shi. Su kuma waɗanda sun kai, mun ba su da Allah. Duk inda musulmi yake na ƙwarai ya baƙin ciki wannan abu da ya faru. Duk inda musulmin ƙwarai yake, da Najeriya da ma wajen Najeriya, mun yi baƙin ciki. Don haka muna roƙon Allah, waɗanda sun ka aikatar da wannan aikin, Allah, mu ba mu san su ba, amma kai ka san su. To Allah, mun kawo ƙarar su gare ka. Allah, ka san irin baƙin cikin da sun ka samu. Ka san mun zubar da hawaye, Allah, akan wannan abu da ya faru. Ya Allah, ka tara duk baƙin cikin da mun kai ka maisuwa gare su. Allah, duk inda bala'i yake, da na sama da na ƙasa, da na gabas da na yamma, da na kudu da na arewa, Allah ka tara shi ka aza shi ga waɗannan azzaluman. Waɗanda sun kai wannan zaluncin, Allah kakka bar sakamako tsakaninmu da su har lahira. Tun nan duniya kai musu abin da za mu gamsu cewa ka hidda mana da haƙƙinmu. Allah ka saka mana a kansu. Allah ka tara su, duk yawan su ka tara su, ka sauka musu da bala'i. Allah ka sa kar su gama lafiya. Allah ka hana musu zaman lafiya. Ka hana musu kwanciyar hankali. Ka hana musu daɗin rai. Dukiyar da sun ka amsa, sun amsa maƙudan kuɗaɗe kuma bayan wannan ta'addancin da sun ka yi. Allah ka sa dukiyar nan ta zama musu bala'i. Allah ka sa ba rabon su bace. Allah ka sa babu dogon ciyar tsakanin su da shi. Allah ka izo musu tasu mutuwa. Kuma in sun ka zo mutuwa, Allah ka sa su yi mutuwar kaskanci da walakanci. Allah ka kaskanta su nan duniya, ka kaskanta su gobe kiyama. Allah kada kai musu sauƙi. Kada ka rangwanta musu, ya Allah. Kada kai musu nasiha. Allah ka haɗa su da sheri na duniya da na lahira. Allah ka kaskanta su. Allah ka wulakanta su. Ka kunyata su. Duk inda wani ɗan bindiga yake mai azabtar da mutane, Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka azabtar da su. Allah ka yi mana kariya daga sharrin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.